Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Nagabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan yadda ake gudanar da transaction da eNaira daga banki zuwa wallet da kuma wallet zuwa banki, da yadda ake gudanar da transaction din ba tare da ko charges na ko kwandala ba, kuma zaka iya gudanar da transaction ko na ₦10 ko na ₦5. Yanzu za mu shiga zuwa ga yadda za mu nuna wa 'yan uwa. Kamar yadda muke gani, za mu yi amfani da wayoyi guda biyu. A misali, yanzu mu da muke harka ta POS, akwai waya guda ɗaya da zan ɗauke ta a matsayin wayar customer ɗina da ya zo zai gudanar da transaction, ya zo zai tura min kuɗi zuwa account ɗina ko zai bani ATM in cira wannan kuɗi. To a saboda haka yanzu bana karɓar wannan kuɗi a tura min shi daga account ɗin shi zuwa account ɗina, domin charges ɗin da yake tsakani da sauran matsaloli da zan yi mana bayani a ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Don haka yanzu za mu je zuwa ga account ɗin wannan customer na banki, mu ɗauki wannan kuɗi mu kai shi zuwa ga eNaira wallet. Kamar yadda muke gani, wannan shine account ɗin shi na banki. To saboda haka misali yanzu mun shiga cikin wannan account ɗin shi na banki, za mu je sign in. Saboda haka idan muka yi sign in muka shiga cikin wannan account na banki, za mu ga kowane banki yanzu zaka samu cewa a wurin transfer, misali idan ka shiga wurin transfer, to zaka samu cewa a option din wannan transfer din zuwa ga zaka tura wannan transfer din, zaka sami eNaira. Kamar yadda muke gani, ga eNaira, transfer to eNaira. Sannan bayan wannan akwai applications da dama, kamar shi wannan application din na GT Bank, wanda ka duba zaka ga icon wanda yake na eNaira ne. Kamar yadda muke gani a nan gurin, daga ƙasa akwai icon daga ɓarin dama wanda yake icon ne na eNaira. Saboda haka idan muka shiga wurin eNaira ɗin nan, zamu gani zaka yi selecting wani option ne farko, misali select individual ne account ɗin ko kuma merchant. Saboda haka individual account yake da shi. Sannan select type of transfer, zaka yi transfer ne zuwa eNaira wallet ko ka zaka yi withdrawing ne daga eNaira wallet ɗinka zuwa account ɗinka na banki. Yanzu zamu yi transfer ne zuwa eNaira wallet. Sai amount ɗin, misali yanzu za a tura ₦5,000 ne. Shi wannan customer ɗin ya zo zai tura ₦5,000, za a cira daga account ɗin shi a mayar eNaira wallet ɗin shi, sannan mu sa zuwa eNaira wallet ɗina. Za ka shigar da username ɗinka, shi mai account ɗin kenan. Saboda haka username ɗin shi a nan gurin shine email address ɗin shi. Kowa username ɗin shi shine email address ɗin shi. Saboda haka ga email address ɗin shi kamar yadda muke gani, email address ɗin shi za mu shigar yanzu. Ga email address ɗin shi. Sannan sai wurin password, ita kuma za ka shigar da password ne wadda take ta cikin wallet ɗin shi ta eNaira. Wallet ɗinka ta eNaira ita ce yanzu kana so ka yi withdrawing kuɗi kenan zuwa ita wannan wallet. Yanzu za mu yi withdrawing ɗin kuɗin zuwa wallet ɗin shi. Saboda haka yanzu zaka iya sa remark, kuma ba lallai sai ka sa ba. Shikenan, da zaran ka yi transaction ɗin zai yi loading. Yanzu haka ga transaction ɗin yana yin loading, inda za mu cira 5,000 zuwa ita wannan eNaira wallet tashi. Yanzu haka transaction ɗin is done. Wannan transaction ɗin idan ka cira daga banki zuwa wallet ɗin eNaira, za ka ga within a second wannan kuɗi ɗin ya riga da ya je. Yanzu haka idan muka yi login cikin eNaira wallet ɗin shi, za mu ga cewa wannan kuɗi ɗin ya riga da ya je. Saboda haka yanzu za mu yi login don mu gani idan kuɗi ya je, zai yi withdrawing shi kuma ya tura mun zuwa account ina na banki. Kamar da muke gani, gashi nan transaction ɗin ya riga da ya zo, ga 5000 nan a cikin account ɗin shi, ta riga da ta shigo. Saboda haka yanzu ni zai tura min ne zuwa wallet ɗina ta eNaira. Saboda haka yanzu zan buɗe mishi QR code ɗina domin mu gani a cikin wannan record ɗin wanda tana kafe a gaban shagunan mu. Duk wanda yake karɓar eNaira zaka samu wannan QR code ɗin tashi wanda zaka yi scanning ka tura mishi. Saboda haka yanzu zamu je zuwa ga ita wannan QR code tawa, sai mu yi pay. Nan wurin receive ne, idan zaka yi receiving zaka je a tura maka. Nan kuma wurin pay, shi yanzu zai tura min ne zuwa wallet ɗina. Saboda haka ni kuma gashi yanzu zan je zuwa ga eNaira wallet ɗina. In na je zuwa ga eNaira wallet ɗina, zan yi login. Da zaran na yi login a cikin eNaira wallet ɗina, zan shiga wurin receive ne. Idan na shiga wurin receive, shi kuma gashi ya shiga wurin pay, zai tura min, yayi scanning. Saboda haka sai mu sa wannan amount ɗin kuɗin da zai tura min, 5000. Kana yin sliding, za su ce ka shigar da password ɗinka. Kana shigar da wannan password ta eNaira wallet ɗinka, shikenan wannan transaction ɗin za ka ga gashi nan ya je. Da zaran ni kuma nan da na karɓi wannan kuɗi na je na yi refreshing wallet ɗina, zan ga kuɗin ya zo. Idan muka duba za mu ga kuɗin nan har ya riga da ya zo, 5000 naira. Saboda haka ya riga da ya shigo cikin balance ɗina. Bara in yi mana showing balance ɗin mu gani. Bara mu yi refreshing ɗin shi. In muka duba zamu ga da akwai ₦200 a cikin, yanzu gashi 5,000 ta shigo. Wannan transaction ɗin ya shigo a cikin wannan mintin kuɗin yake shigowa. To yanzu zamu nuna wa ƴan uwa kuma, idan misali yanzu an tura maka kuɗin eNaira, ta yaya zaka cire wannan kuɗin eNaira ɗin ka mai da shi zuwa account ɗinka na banki? Ko kuma ni da nake harkan POS, idan ka ce wannan wanda ya zo guri na ba tura min kuɗin zai yi ba, shi zan tura, zai bani cash ne in tura mishi ya mai da shi account ɗin shi na banki. Shi ma babu buƙatar sai na tura mishi daga account ɗina na banki, saboda wannan charges ɗin da yake tsakani. Zan tura mishi ne zuwa ga wallet ɗin shi ta eNaira, sai ya withdrawing ya mai da shi zuwa account ɗin shi na banki. Saboda haka yanzu zan nuna mana wannan process ɗin. Yanzu misali ga account ɗin shi nan, zan shiga wurin receipt. Yanzu a ce receiving zai yi, ya zo zai ban 5000 cash, ni kuma zan tura mishi ya mai da shi zuwa account ɗin shi na banki. To saboda haka zan je ni kuma wurin pay, sai in yi scanning wallet wannan QR code nashi. Da zarar na yi scanning, na'am, to wurin ya ɗan yi haske da yawa ne, QR code ɗin bata ɗauko ba, shi yasa inda a takarda take an yi printing ɗinta ba za a sami matsala ba.
Sai mu ɗan yi haƙuri, an ɗan samu jinkiri kaɗan. Saboda haka gashi ta riga da ta ɗauka. Tana ɗauka, sai ka shigar da wannan amount ɗin. Let's say ni yanzu zan tura mishi 5000 ne. Saboda haka zan yi sliding, zan saka password ɗina. Saboda haka da zarar na shigar da password ɗina, in na ce done, gashi already kuɗin shikenan har ya riga da ya je. Da mun je wurin history nashi muka yi refreshing, gashi nan 5000 ɗin ta riga da ta shigo. To idan muna so mu cire ta daga wallet ɗin nan mu maida ita cikin account ɗin banki, muna zuwa wurin account ɗin shi na banki. Idan muka duba, za mu ga yanzu balance ɗin shi gaba ɗaya. Bara mu yi log out domin ƴan uwa su gane cewa mun yi. Yanzu mu koma mu ga balance ɗin, initial balance, kafin mu yi withdrawing kenan daga cikin ita wannan wallet ɗin tashi. Kafin mu yi withdrawing daga cikin wallet ɗin shi, za mu koma zuwa ga, na'am, gashi nan muna buɗe wannan account nashi na banki. Na'am, za mu yi sign in. Na'am, idan muka duba za mu ga balance ɗin shi 1800 ne kawai. To yanzu idan muna so mu ciro wannan kuɗin da yake cikin eNaira wallet ɗin shi mu dawo da shi cikin nan, za mu shiga kamar da yadda muka bi procedure na turawa haka. Idan za mu ciro a nan gurin kuma sai mu withdraw from my eNaira wallet kenan, sai mu shigar da amount ɗin kuɗin. Let's say yanzu za mu ciro wannan 5000 naira ne. So gashi 5000 naira, sai mu shigar da email address ɗin shi wanda ya rijista kenan na wannan eNaira wallet. Saboda haka sai mu shigar da password ɗin shi ta eNaira wallet kenan. Muna iya mu shigar da remark, muna iya mu bar shi domin optional ne. Saboda haka kana cewa continue, sai ka shigar da pin da kake gudanar da transaction ɗinka. Za ka ga transaction ɗin yayi loading kamar yadda muke gani yanzu haka transaction ɗin yana loading. Na'am, gashi nan is done, transaction ɗin ya riga da yayi. Kuma da mun duba balance yanzu, idan muka je muka duba, za mu ga kuɗin shi ya riga da ya shigo. Bara mu ji transaction history. Na'am, muka duba transaction history, gashi nan 5000 ta yi depositing. Yanzu in dai wannan account ɗin ya refreshing, wannan kuɗin za mu gan shi ya shigo. Za mu yi login out mu dawo saboda ya nuna mana exact balance ɗin cewa ya riga da ya shigo in that second. Wato transaction ɗin e-naira, muna so mu tabbatar da ƴan uwa cewa transaction ne wanda baya failing ba kuma ya delaying, ba don komai ba sai dai transaction ne wanda aka gina shi akan blockchain, using blockchain technology. Babu middleman a tsakani. Transaction na bankuna akwai middleman a tsakani waɗanda sai sun yi approving wannan transaction ɗin kafin ya je. Kamar yadda muke gani yanzu haka, gashi instantly wannan kuɗi ɗin yake zuwa, babu wani delay. Wannan dalilin ya saka mu da muke harkan POS muka zaɓi mu ci gaba da yin amfani da e-naira. Duk wanda ya zo zai tura mana kuɗi, sai dai ya maida wannan kuɗin daga account ɗin shi na banki zuwa e-naira, sannan ya tura mana kuɗin zuwa e-naira wallet ɗin mu. Mu kuma in mun tashi muna buƙatar cash, sai mu tura zuwa account ɗin mu na banki mu cire. Ba dan komai muke haka ba sai dan irin matsaloli da muke fuskanta. Mutum zai zo ya bani ATM ɗin shi mu ciran mishi kuɗi. Idan mun saka wannan ATM nashi, za mu ciri wannan kuɗi, sai mu samu cewa an ciri kuɗin daga account ɗin shi, mu kuma bai zo mana cikin balance ɗin mu ba. Wanda irin wannan matsaloli din ana samun su bila adadin a harkan POS. Ba kuma iya harkan POS ba, zaka je gurin mutum ka yi siyayya, ka bashi ATM ya cira kuɗi, yana amfani da POS ne a gun kasuwanci shi, ko kai mai transfer, sai ku yi awa 4, 5 kuɗin bai je mishi ba. Wanda wannan yana samar da delay na transaction. Wani lokaci ma kuɗin yana iya makale, sai ka je ka yi ta wahalhalu a banki. Amma yanzu idan transaction ne na e-naira, babu wannan delay din. Sannan abin da zan mana albishir a nan gurin shine babu charges a cikin transaction din. Yanzu transaction din da muka yi, muka cira 5,000 daga account din shi zuwa wallet din shi ta e-naira, ba charges. Sannan muka cira wannan 5,000 din daga wallet din shi zuwa wallet ɗita ta e-naira, ba charges. Sannan muka cira wannan 5,000 din daga wallet ɗita ta e-naira muka deposit a wallet din shi ta e-naira, ba charges. Muka cira wannan 5,000 din daga wallet din shi ta e-naira zuwa account din shi na banki, ba charges. Saboda haka babu charges a cikin transaction din e-naira. In muka duba za mu ga sauƙi ne na gaske a cikin wannan tsari din. A harkar banki, idan ya kasance zaka tura wa mutum ₦100 ko ₦50, sai an caje ka kuɗin da bai gaza ₦20 ba a matsayin charges. Amma da e-naira wallet kana iya ka tura har ₦5, kana iya ka tura har kwandala ɗaya ba tare da an caje ka ko sisi ba. Kamar yadda zan ƙara gwada mana a halin yanzu, misali yanzu na shiga zan tura mishi ₦10, ko da mai adaidaita sahu na hau, ba buƙatar sai mun nemi canji, kawai ya ban code ɗin shi in yi scanning in tura mishi wannan kuɗi ɗin, kuɗin shi zai je kamar yadda na tura mishi. Let's say yanzu zan yi paying ɗin shi, zai je gurin receipt, ni kuma zan shiga gurin pay, wanda mutum yana iya yi printing wannan QR code nashi ya sanya ta a gaban shagon shi, ko kuma idan mai adaidaita sahu ne ya sanya ta a jikin adaidaita sahunsa. Misali yanzu zan biya shi ₦20 ne, wannan ₦20 ɗin ina yin haka shikenan zan tura mishi ita wannan ₦20 ɗin. Saboda haka yanzu zan tura mishi wannan ₦20 ɗin don shikenan ta je. Shi kuma yana zuwa gurin history nashi, idan ya yi refreshing zai ga wannan ₦20 ɗin ga ta riga da ta shigo.
Saboda haka in that second da ka gudanar da wannan transaction din, a cikin wannan second din za ka yi receiving kuɗinka. Wannan dalili din yasa muke jan hankalin yan uwa da su koma yin amfani da kuɗin e-naira, domin kuɗin e-naira shine duniya ne. Babu wani transaction charges, babu delay, babu makalewar kuɗi. Da zarar ka yi transaction, da zarar ka je ma. Domin kada wannan bidiyo din yayi tsayi, za mu tsaya a nan, mu sai mun haɗa bidiyo na gaba. Muna roƙon yan uwa da suke sababbi a cikin wannan channel mai albarka da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.
A bayanan da aka yi wallahi.